Assalamu alaikum warahmatullahi. To da Allah ina so ku bani nutsuwa sosai, domin sallah ita ce ginshiƙin addini. Wanda ya tsaida ita ya tsaida addini, wanda ya tauye ta ya tozalta ta, duk sauran ibadun ya tozalta. To shari'ar musulunci ta zo da azima, ta zo da ruksa. Azima shine hukuncin da ta yi na asali na lokaci da adadi. Ruksa kuma wata larura ta same ka sai ta sauƙaƙa maka na adadi da kuma lokaci. To idan mutum zai yi tafiya, suka ce tafiyar za ta kai mil 40, mil 40, to ƙasar ta kama mutum. A lokacin da muna karatu a gida a Soro, in muna zuwa ana ka zo ƙasar sai a ce mana daga Kano zuwa Gaya. In ka je za ga lambar mil 40 ne, lokacin ba kilomita ake amfani da shi, mil ake. Suka ce 40 shikenan lokacin yayi, ko adadin tafiyar ta yi, za ka iya ƙasaro. Sallah azahar za ka iya yin biyu, la'asar ma biyu, isha ma biyu. Amma magariba dama ba a taɓa ta, asuba ita ma ba a taɓa ta. To wannan shine na ɗaya. Na biyu, akwai hanyar yin, akwai jam'i ta ƙadimi, shine ka jawo ta ƙarshe ka haɗa ta da ta farko. Sallar la'asar sai ka ɗauko ta, in za ka yi azahar sai ka jawo ta lokacin azahar. Idan za ka yi azahar ƙarfe 2, a ƙarfe 12 da minti 40, to kana zuwa kana yin sallama sai ka mai da la'asar. Haka magariba da isha, ita ma kana idar da magariba kawai sai ka mai da isha. To shine jam'i ta ƙadimi. Shi kuma jam'i suri shine in ka tashi lokacin sallah azhar ya ba za ka yi ba, za ka ci gaba da tafiya sai lokacin ta ya kusan kurewa, sai ka tsaya kana yin sallama daga azahar kuma lokacin la'asar ya shiga nan take, kana sallama sai ka mai da la'asar. A zahiri za ga haɗa sallah kai guri ɗaya, amma a haƙiƙan ba haɗa su kai guri ɗaya ba. Wannan ka yi ta ne a ƙarshen lokacinta, wannan ka yi ta a farkon lokacinta. Shi yasa ake kiransa jami'i suri. To sai kwanaki wanda za ka yi, in ka je garin da kake za ka ci gaba da ƙasaru, sai dai in za ka kwana huɗu. In za ka kwana huɗu a garin to za ka daina ƙasaru. Amma ina so ku fahimce ni fa sosai, kwana hudun ba ɗebe ba, kwana huɗu ba ɗebe ba, kwana huɗu ba ɗebe ba. Amma kun san ɗebe? Eh? Idan aka ce wani shekararsa 20, sai a ce ɗebe, ma'ana ba wai 20 ɗin ce cif cif ya shiga watan kawai shi kenan. Amma in ranar da aka haife shi da kwanan ta zo, to ya cika 20 cif. To ɗebe shi ne za ka je ka kwana huɗu, amma ba lissafa sallolin ka yi ranar zuwa da ranar tafiya a hargitse, to wannan bai kwana hudun da shari'a take nufi ba ne. Ina son ku fahimce ni fa. Yau wace rana? Lahadi. A ce tafiya ta kama mutum daga nan zuwa Legas, kuma Legas za ka je, ko ka tashi daga nan za ka je Abuja ko za ka je Kaduna. To da ka tashi yau ka tafi, a hanya sai kai azahar, sai la'asar ta riske ka a Kaduna ko a can garin, ko kuma la'asar ɗin ma kai a hanya, sai ka isa magariba. To in ka je wannan ranar ta yau ita ce ranar ka ta yaushe, rana ta farko. To kaga za ka samu magariba da isha kenan da kuma asuba ko? To kashe gari kuma za a fara lissafin azahar har izuwa. To idan ka je yau Lahadi, aka ce Litinin, Talata, Laraba, kuma ranar za ka dawo. To kaga ranar farko za ka cire ta, ranar ƙarshe za ka cire ta, sai ga kwana biyu ka yi. Kwana hudun da ake so, sai ka cire ranar da ka tafi, sai ka cire ranar da za ka tafi na tsakiya.
Ba ranar tafiya ba, ba ranar zuwa ba, ka samu sallah 20 cif. To shine kwana hudun da ake cewa in za ka yi sai ka aje ƙasaru. Ka cire ran da za ka tafi, ka cire ran da za ka dawo, a tsakiya za ka samu sallah 20 cif, banda ranar zuwa banda ranar tafiya. To kana isa garin ka daina ƙasaru, kawai sai ka ci gaba da sallarka. Amma in ba za ka kai haka ba, za ka ci gaba da ƙasar haka juyo. Salama. Sai dai ta rauge wa kanta alheri, domin sunna a cikin sunna ta Annabi alaihi sunna mai ƙarfi wadda ake kafa hujja da ita ƙasar ce. Farko abin da ake kafa hujja da ita, Annabi alaihi salamu har ya gama rayuwarsa akan ƙasar ya rayu. Sannan bayansa sai na Abubakar radiyallahu anhu shi ma har ya gama rayuwarsa akan ƙasar ya rayu. Sannan bayansa sai na Umar radiyallahu anhu har ya gama rayuwarsa akan ƙasar ya rayu. Sannan bayansa sai na Usman radiyallahu anhu har ya gama rayuwarsa akan ƙasar ya rayu. Sannan bayansa sai na Ali radiyallahu anhu akan ƙasar ya rayu har gama rayuwarsa. To yasa malamai suke cewa sunnar da Annabi alaihi ya tafi akai, sannan al-khulafa'ur rashiduna gaba ɗaya ba a samu wanda ya kawo wata hujja ko ta takaita abun ba, to ba abin da ya fi shi ƙarfi. Saboda haka alheri ne mai tarin yawa. Ya kamata ki zama addinin ya dame ki duk lokacin da zaki yi kowane hali ki shiga ki san menene addinin ya ce ki yi, dan ibada ta ke zama wadda ta wato da basira ake yin ta, kuma da halarto manufofinta a cikin zuciya ake yi, ba kurin da ka ake kamar yadda na'ura kurin ka kunna ta za ta ci gaba da yi ba. Wannan shine abin da ta sallar ki ta yi. Ina so mu gane akwai bambanci tsakanin kiran sallah fa da iqama. Tun da aka ce wannan sunansa azan, wannan sunansa iqama, to ba mu sai an samu bambanci. Kalmomin da ake a kiran sallah su ake a iqama, me yasa aka canja musu suna? Me yasa aka canja musu? Shi yasa da aka ce a je a yi mutane jarabawa, mutum zai malima a gidan sarki, ana son kawai a huta, kar ma ka tsaya wani tambaye tambaye, sai ta da iqama liman. Kiran sallah yana ga ta da iqama, ce ta shi ka ba mutane guri. Ba za a ba shi ba, saboda shi kiran sallah mawqufun, waƙafi ake masa. Allahu akbar, ba za ka ce Allahu akbaru ba, wannan rad ba ka fito da wasalanta ba, ɗauri ake. Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, shine azanu. Amma kiran sallah mu'rabun, ay iqama mu'rabun, ita li'irabun ta ake, sai dai ka ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illallah. To shine iqama mu'rabatun la mawqufa, shi kuma azanu mawqufun la mu'rab. To yanzu duk kiran sallah ake ana ɗaukan sa iqama. Assalamu alaikum.